المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يومنا الخميس 9 ga watan Rajab na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1435, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 na shekarar miladiya 2014. Muna cikin wannan littafi mai muhimmanci, Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na Imam Tirmidhi. Za mu tashi babi na 36 daga cikin babukan wannan littafi, wanda Imam Tirmidhi ya wasuna da babu ma ja'a fi sifati mizahin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babi cikin abin da ya zo ga siffar wasa ko raha na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yi wa mutum raha da yi wa mutum wasa, wannan shine ake kira mizah. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi mizahi domin ya daɗaɗawa ‘yan uwa. Yakan yi mizahi ga yaro ƙarami ma domin ya daɗaɗa masa, domin irin wannan mizahi da raha da wasa yana daga cikin abin da ke daɗaɗa zuciya, yana kuma daga cikin abin da ke sa mutum ya ji ana ƙaunarsa. To wannan yana daga ciki, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito yayi irin wannan. To yanzu za mu ji hadisan da suka zo cikin wannan bayani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في صفة مزاح رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه ستة أحاديث. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن شريك عن عاصم الأحول عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يا ذا الأذنين. قال محمود: قال أبو أسامة: يعني يمازحه.
Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito daga malaminsa shine Mahmud bin al-Ghailan. Mahmud bin al-Ghailan ya ce haddathana Abu Usama. Abu Usama ya ce an Sharik, ya rawaito hadisin daga Sharik al-Qadi, an Asim al-Ahwal, daga Asim al-Ahwal, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya dada shi, kala ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, shi Anas din ya ce da shi, ya zal udhunaini, ya ma'abocin kunnuwa biyu. Ai wannan na cewa mutum mai kunnuwa idan yana da manya-manyan kunnuwa, an gane? To akan faɗa mutum wannan ta hanyar wasa, wani kuma akan gaya masa ta hanyar cin mutunci, an gane? To amma irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ne ta hanyar yi masa wasa da kuma raha. Shine ya ce ya'ani Abu Usama ya ce ya'ani yumazihuhu, yana masa wasa da raha.
Ba na cin mutunci ba, domin baka cin mutuncin mutum sai idan wani abu ya auku. Da wani abu ya auku ne, ko Anas ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba, manzo Allah ya gaya masa haka, to kaga sai a ɗauka cewa ya faɗa masa ne na cin mutunci. Amma ya faɗa masa ne cikin raha da wasa da dariya, ya ce da shi ya zal udhunaini. Kaga wannan min babil raha da kuma wasa. Wannan hadisin, malaman hadisi suna raunana hadisi wannan sanadin saboda Shariku bin Abdullahi al-Qadi. Sun ce Shariku bin Abdullahi al-Qadi yana da rauni wurin hadda. Duk wanda ke da rauni wurin hadda, to hadisin sa in ya zo yana zamantowa hadisi mai rauni idan bai da matsala ga adala, amma matsalarsa ga hadda ne. To amma hadisin sun rawaito, kuma an rawaito shi ta wata hanya wanda wani ya maye gurbin Sharik, kuma wannan da yake ingantacce ne. To shi yasa sukan ce hadisin da'ifi la'akari da wannan sanadi da Sharik bin Abdullahi ya zo. Amma hadisin a karan kansa ingantacce ne saboda ya zo da wani hadisi wanda babu Sharik a ciki, wanda kuma duk waɗanda ke cikinsa yardaddu ne masu inganci. Na.
حدثنا هناد بن السري قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي التياح عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخالطنا حتى يقول لأخ لي صغير: يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ قال أبو عيسى: وفقه هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمازحه، وفيه أنه كان غلاما صغيرا فقال: لا يا أبا عمير، وفيه أنه لا بأس أن يغتص به الطير ليلعب به، وإنما قال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا عمير، ما فعل النغير، لأنه كان له نغير يلعب به فمات، فحزن الغلام عليه فمازحه النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا عمير، ما فعل النغير.
Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ce haddathana Hannad, malamin sa Hannad ya ba shi labari, qala haddathana Waki'un, Waki'un ya ba mu labari, an Shu'ba, daga Shu'ba, Shu'ba ya ce an Abi Tayyah, ya rawaito hadisin daga malamin sa Abu Tayyah, Abu Tayyah ya rawaito daga Anas dan Malik radiyallahu anhu. Qala, ya ce in kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam la yukhalituna. In kana, wannan in ita ce in al-mukhaffafa min ath-thaqila. Akwai in shar'iyya, kama a ce in taqra tanja, wannan ita ce in shar'iyya. An gane? In ta'amal tujza, wannan fi in shar'iyya. Akwai kuma in wacce take asalinta inna ce, sai aka rage mata nauyi, domin shadda nauyi ne ga harafi. Inna, kaga nauyinsa ba daidai yake da in ba. Kaga in tana da sassauci saboda babu shadda, babu nauyi. To don haka akan ɗauke wa inna nauyi sai ta zama in, sai zama a lafazi da ita da in ta sharaɗi duk lafazinsu guda ne, amma a wurin ma'ana suna bambanta da kuma wurin alama. Idan in ce ta al-mukhaffafa min ath-thaqila, to dole a samu wata alama da za ta nuna cewa ba in ta sharaɗi ba ce. Wannan alama ko ita ce irin wannan lam ɗin, la yukhalituna, cewa duk inda in mukhaffafa min ath-thaqila ta zo, to a can gaba za a samu lamun. Kamar yadda Allah ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimina, in kana ashabul aikati la zalimina. Kaga wannan lam ita ta rabe, ita ta nuna cewa in mukhaffafa ce min ath-thaqila. Wannan ma abin da ya nuna shine zuwan wannan lamun la yukhalituna. Kenan asalin maganar in kana nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle yanda al'amari yake, inna sha'ana, ita kuma ism ɗinta mahzuf ne da'iman, shine ash-sha'an ko al'amr. Sai a ce inna sha'ana, lalle yanda al'amari yake, ko innal amra kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cuɗanya da mu, shine la yukhalituna. Khalata yukhalitu shine cuɗanya. Ana kiran cakuɗa nono da ruwa a ce khalata labanahu bil ma'i, an cakuɗa. To ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cuɗanya da mu saboda zamantowar Anas a wurinsa. Anas yana khadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi gidansa Anas kaman iyalansa saboda matsayin Anas a wurinsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hatta ya ƙula li akhin li saghirin, har yakan cewa wani ɗan uwa nawa ƙarami.
Dan uwansa, ma'ana wanda suke uwa ɗaya, amma baban ɗan shine Abu Talha. Abu Talha shine mijin uwar Anas, Ummu Sulaim, shi ya auri Ummu Sulaim. Yace yana gaya wa wani ɗan uwana ƙarami, yana cewa da shi ya Aba Umairin, ya kai baban Umair. Umair tasghiri ne na Umar ko na Amr. Da Amr da Umar idan an sagara kowannensu zai ba da Umair. To da haka Umair ma'ana ƙaramin Umar ko ƙaramin Amr. Annabi ya ce da shi ya Aba Umair. Sannan mu lura da inda aka yi nida'i, idan aka kawo harfu nida, idan sunan da aka kira wanda shi ake kira munada, idan mudafun ne kamar yadda muka gan shi ana Aba Umairin, to zai zo da nasaba, ya Aba Umairin, ba a cewa ya Abu Umairin. An gane ko? Saboda me? Saboda zamantowarsa mudafun. Idan ko mufradi ne guda, to zai zo da damma, ya Zaidu, ya Amru, ya Nuhu, ya Ibrahimu. An gane, idan suna guda aka kira zai zo da damma. Idan ko suna ne mudafun irin wannan ya abawa ne, ya Rasulallahi, inda mudafun ne zai zo da fata da nasaba. Sai annabi ya ce da shi ya Aba Umairin, ma fa'ala Nughair, me Nughair ya aikata, ma'ana me ya samu Nughair. Nughair tasghiri ne na Nughar, sunan mukabbar ɗinsa. Nughar suna ne na tsuntsu, ƙaramin tsuntsu, irin ƙananan tsuntsu, wasu ce ƙaramin tsuntsu ne mai jan baki, an gane, irin su ba'u da ƙananan tsuntsaye, to su ake kira Nughair. Wasu kuma malaman suka ce kanari, tsuntsun kanari shi ake kira Nughair. Zai Imamu Tirmidhi zai kawo mana sababin wannan hadisi, cewa shi wannan yaro wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isko shi yana kuka, ya shiga cikin damuwa. Sai ya tambaya me ya same, sai mahaifiyar shi tace ai yana da wani ɗan ƙaramin tsuntsu ne, shine Nughair, Nagar, Nughar. Wannan tsuntsun sai ya mutu, shine sai ya shiga bakin ciki da takaici na mutuwar wannan tsuntsu, sai yake ta kuka. To shine annabi yake masa wasa ya ce ya Aba Umairin. Kaga nan take annabi masa kuniya. Ƙaramin yaro ne, an gane, ƙaramin yaro ne, domin yaron su ma yana ƙarami a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, bai girma ba har ya rasu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya masa kuniya da Aba Umairin saboda dadadawa. Sannan kuma manzo Allah ya zaɓi kalmar Umair domin ta yi daidai da Nughair. Kaga saja'i, kaga kenan saja'i yana da daɗi kuma yana da kyau idan babu takallufi a cikinsa. Abinda ake ƙi ga saja'i idan akwai takallufi, ka dinga takallufi da wahala da ƙaƙarowa, sai ka haɗa ƙarshe-ƙarshen maganganu sun tafi iri guda, to wannan shine ba su. Amma wanda zaka dan jefa ɗaya biyu wanda ba tare da kayi takallufi ba, to wannan la ba asabi. Domin annabi ya ce ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. An gane? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa kuniya. Larabawa daga cikin ɗabi'arsu da al'adarsu cewa kuniya girmamawa ne. Idan zaka girmama mutum sai ka kira shi da ya abawa ne. Idan ko kana so ka nuna shi ba kowan kowa ba ne sai ka ce ya binawa ne. An gane, kana nufin shi ba kowan kowa ba ne, amma ya abawa ne, to wannan girmamawa ne. To da haka ɗan ƙaramin yaro daga cikin mulaɗafa da daɗaɗawa da ja a jiki da rarrashi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai masa kuniya ya ce ya Aba Umairin. Sai kuma ya kawo masa daga cikin abin da ke damunsa cewa me ya samu tsuntsunka Nughairu. Kaga da waɗannan daɗaɗawa ne da yi wa yaro wasa da kuma yi masa raha da dawo da shi cikin hayyacinsa da ɗebe masa kewa da rarrashinsa, dole na daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan yaro. Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi ya ce kunyarsa Abu Isa. Da haka magana da zai faɗa yanzu ya kawo hadisi, to zai faɗi nashi fahimta da kuma tashi nashi sharhi na wannan hadisi. Yace wa fiqhu hadha alhadith, daga cikin fiqhun wannan hadisi abin da ake fahimta cikin sa, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yumazihu. Wannan shine mahallin shahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi raha, yakan yi wasa, yakan yi wasa domin daɗaɗa ma wanda ake wasa. Duk wanda kake wasa ya kana daɗaɗa masa, ko mai gida ne a wurin aiki, ka sa mai gidan ya zo ya samu leburorinsa ya dinga ɗan musu raha da wasa, haka za su ji daɗi.
Akan wanda zai zo ya shige ba sallama ba magana, sai dai ya zauna a ofis ya buga tebur ya daka tsawa, me yasa ba ai kaza ba, ya ba a share kaza ba, ya ba a goge kaza ba. Kaga wannan ba a jin daɗin sa. Amma wanda zai shiga da raha, mala ya aka yi, ko da yau amarya bata tashi da wuri ba ne ta kintsa ka, daga yau kamar baka ci abinci ba, ko yau kamar baka karya ba, daga yanayin ka. Kaga irin waɗannan suna daɗaɗawa wanda ke maka aiki. To wannan kenan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yumazihu, yana irin wannan raha domin daɗaɗa ma waɗanda ke tare da shi. Wa fihi, haka nan daga cikin fiqihun hadisin, annahu kana, ko a nan kana ne, amma yanda aka karanta a wancan nusak din cewa yukanni, ko yukanni gulaman saghiran ya fi daidai, cewa yana yi wa yaro ƙarami kuniya. Kenan shi ana iya wa yaro ƙarami kuniya, domin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa. Ba a cewa to an yi ƙarya saboda an ce da shi Aba Umair, shi kuma bai da ɗa Umair. An gane ko? Saboda kuniya ita wannan la ba asabiya, kakan yi kuniya domin fata, ko da baka da ɗa kakan yi wa kanka kuniya ka ce sunana Abu Muhammad ko sunana Abu Ali, saboda fatan ka samu ɗa ka sanya masa Muhammad, ko ka samu ɗa ka sanya masa Ali. Duk wannan yana daga cikin kuniya, kakan yi haka. An samu da Ummul Mu'minina radiyallahu anha bata taba haihuwa ba, amma kuniyarta Ummu Abdullahi. Kaga wannan kuniya ce. Dan haka idan mutum ya kuniya ko da bai taba haihuwa ba, ko da bai aure ba, wannan la ba'asa, kana iya yin kuniya da dukkan sunan da ka so. Domin ga annabi ya wa ƙaramin yaro kuniya, to ya kake zato ga babba? Fa qala lahu ya Aba Umairin, sai ya ce da shi ya kai baban Umairu. Wa fihi, haka nan daga cikin fiqihun hadisin, annahu la ba'asa an yu'ta as-sabiyyu at-tayra liyal'aba bihi. Babu laifi a baiwa ƙaramin yaro tsuntsu domin yayi wasa da shi, amma da sharadi kada ya azabtar da tsuntsun nan. Idan ya azabtar da tsuntsun nan to za a tambaye ka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu azabtar da abu mai rai. To za kana iya bashi tsuntsu yayi wasa da shi, to amma kuma kada ya azabtar da wannan tsuntsu. Ya ce wa inna ma qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, abin da ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi abin da ya gaya masa cewa ya Aba Umairu ma fa'ala Nughair, ce li annahu kana lahu nughairun yal'abu bihi, ya kasance yana da ƙaramin tsuntsu da yake wasa da shi. Famata, sai wannan ƙaramin tsuntsun ya mutu. Fa hazina al-gulamu alaihi, sai yaron ya bakin ciki akan rabuwa da wannan tsuntsu. Fama zahahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa raha da wannan abin da ke cikin wannan hadisi. Fa kala, sai ya ce da shi ya Aba Umairin ma fa'ala Nughair, cewa ya Abu Umair, me Nughair ya aikata? Wannan ana cewa ma fa'ala wani, ma'ana me ya samu da wani, me ya samu wani. An gane da haka ibara tana zuwa haka, amma ma'anarta kama a ce me ya samu tsuntsunka, sai ya ce ga kaza ga kaza. Da haka wannan hadisi ya nuna mana ƙarar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ja a jiki, da yadda yake da tausayi, da yadda yake da wasa, da yadda yake da sakin fuska. Duk wannan na daga cikin kyawawan halayensa wanda ya kamata mu koyi da shi a cikin su sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق قال أنبأنا عبد الله بن مبارك عن أسامة بن زيد عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قالوا يا رسول الله إنك تداعبنا. قال: نعم، غير أني لا أقول إلا حقا. تداعبنا يعني تمازحنا.
Yace haddathana Abbas bin Muhammad ad-Duri, Abbas dan Muhammad ad-Duri mutumin garin Dur, gari ne Dur kusa da Baghdad, wanda ke daga wannan gari ana kiransa ad-Duri. Yace anba'ana Ali bin al-Husayn bin Shaqiq, Ali dan Husayn dan Shaqiq ya ba mu bin al-Hasan ne, Ali bin al-Hasan bin Shaqiq, Ali dan al-Hasan dan Shaqiq ya ba mu labari. Qala anba'ana Abdullah bin al-Mubarak, Abdullah dan Mubarak ya ba mu labari an Usama bin Zaid, daga Usama dan Zaidu, an Sa'id al-Maqburi, daga Sa'id al-Maqburi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi. Qala, ya ce qalu ya Rasulullahi, suka ce, ma'ana sahabbai suka ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya Rasulallahi. Kaga nan ma zo rasula saboda idafa, munada ne mudafun, sai ya zo da mansubin sa qarara. Suka ce ya manzon Allah innaka tuda'ibuna, lalle kana yi mana wasa, shine tuda'ib, da'aba yuda'ibu muda'abatan shine wasa.
Kakan yi mana wasa irin na raha. Qala ghaira anni la aqulu illa haqqan. An gane, ya ce lalle bana faɗi kuma a wasan sai gaskiya. Ana wasa amma bai faɗin abin da ba gaskiya ba, duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Saboda haka Allah ya yi shi wa huwa sadiqul masduq wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka ƙarya ba ta fita daga bakinsa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin ya nuna mana ma'auni da ka'ida na yin irin wannan wasa na raha, ya zama na duk abin da zaka faɗa ya zama na gaskiya. Kada a dinga faɗan ƙarya, kada a dinga faɗan ƙazafi, kada kuma a dinga faɗan magana da ba haka ba, kada a dinga guluwi da wuce iyaka da mutane, a tsaya ga abin da yake gaskiya, a yi wasa da raha, to wannan la ba asabi. Na haka ne ko? Tuda'ibuna, Imam Tirmidhi ya fasara mana ma'anar tuda'ibuna tumazihuna, ma'anar su guda mizah, mazaha yumazihu mizahan, an gane shine wasa irin na raha. Haka nan shi kuma tuda'ibu yin wasa ko da ba na raha ba. Kalmar tuda'ibu ko da ba wasan raha ba na kiranta muda'aba, to amma a nan ana nufin mumazaha, an gane shine mizahan tumazihuna. Na.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا استحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني حاملك على ولد ناقة. فقال: يا رسول الله، ما أصنع بولد الناقة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وهل تلد الإبل إلا النوق؟
Sallallahu alaihi. Na. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito daga malaminsa shine Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Khalid bin Abdullah. Khalid dan Abdullah ya ba mu labari an Humayd an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya dada shi, anna rajulan istahmala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mutum ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aza shi kan abin hawa. Shine istahmala, daga hamala ya hamilu, ya ɗauka. Istahmala neman a ɗauke shi, shine ma'anar istahmala, neman a ɗauke shi, ma'ana neman a ɗauke shi bisa abin hawa, ko jaki ko raƙumi ko abin da ya sawwaka. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, inni hamiluka ala waladin naqa, lalle ni mai azaka ne bisa ɗan taguwa. Taguwa ita ce ta macen raƙumi, zan aza ka akan ɗan taguwa. Kaga shi ne ma aza shi akan raƙumi saboda ƙarfin raƙumi, to za Allah ce zai aza shi akan ɗan taguwa. Kaga daga jin ɗan taguwa zaka aza cewa ɗan ƙaramin raƙumi ne, ɗan ƙaramin raƙumi ko bai tsina da komai. Faqala ya rasulullahi ma asna'u bi waladin naqa, ya rasulullahi me zan yi da ɗan taguwa, ɗan ƙaramin raƙumi, me zan yi da shi? Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara masa. Kaga daga cikin kawai mutum mizahi da raha irin wannan, idan bai gane ba to sai ka fassara masa. Sai ya ce wa hal talidan ibila illa nuku, ya ce shin akwai mai haihuwar raƙuma? Su ne al'ibil, al'ibil jami'i ne, raƙumi guda ana ce da shi ba'ir, amma in suna da yawa sai a ce da su ibil. Ya ce to hal talidal ibila, shin ba wake haihuwan raƙuma illan nuku in ba taguwa ba? Jam'in taguwa shine nuq, guda ɗaya ita ce naƙa, idan suna da yawa su ne nuq. Kenan kaga duk raƙuman da za a aza ka a kai, ko mun girmansa ko mun kankantarsa, sunan shi waladin naƙa. An gane da aka kenan kaga da aka ce za a aza ka a waladin naƙa, ba lalle sai ɗan ƙaramin raƙumi ba, ko babban raƙumi aka aza ka a kai shi ma waladin naƙa ne. To kaga wannan hikima ce da kuma wasa da mizahi da kuma fassara wa mutum abin da hakan ya kunsa, musamman idan bai fahimta ba. Na.
حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا من أهل البادية كان اسمه زاهرا، وكان يهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم هدية من البادية، فيجهزه النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن زاهرا باديتنا ونحن حاضروه. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحبه، وكان رجلا دميما. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يوما وهو يبيع متاعه واحتضنه من خلفه وهو لا يبصر، فقال: من هذا؟ أرسلني. فالتفت فعرف النبي صلى الله عليه وسلم، فجعل لا يعلو ما ألصق ظهره بصدر النبي صلى الله عليه وسلم حين عرف. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يشتري هذا العبد؟ فقال الرجل: يا رسول الله، إذن والله تجدني كاسدا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكن عند الله لست بكاسد، أو قال: أنت عند الله غال.
Na wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya rawaito daga malaminsa Ishaq ibn Mansur, shi kuma ya ce haddathana Abdurrazzaq. Abdurrazzaq ya ba mu labari, qala haddathana Ma'marun, Ma'mar ya ba mu labari, an Thabit, daga Thabit, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya dada shi, anna rajulan min ahli al-badiya, cewa wani mutum daga cikin mutanen ƙauye, mazaunin ƙauye ne, daga ƙauye yake tahowa. Kana ismuhu Zahiran, sunansa Zahir, Zahir mai haske. Wa kana yuhdi ila nabi sallallahu alaihi wasallama hadiyatan, ya kasance yakan yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama kyauta da wani abin kyauta. Hadiya shine abin kyauta. Yuhdi kuma fi'ilul mudari'i ne na ahada, ahada da alhamza ya ba da kyauta. Hada wacce ba ta da hamza ita kuma ya shiryar. Hada ya hadi ya shiryar, an gane, ita ce hidayatan. Shi kuma wannan ahada mudari'insa kuma yuhudi da zamma. Idan ga mudari'i da zamma, to ma'ana wanda fi'ilin madinsa ahada ne mai alhamza na ba da kyauta. Da haka wannan bawan Allah kana yuhudi ila nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyatan min albadiya, ya kasance kan kawo manzo sallallahu alaihi wasallam kyauta daga cikin abin ƙauye. A ga wanda yake mutumin birni yakan yi sha'awan kayan ƙauye, abubuwan ƙauye na cimaka irin na ƙauye. Haka nan shi ma ɗan ƙauye yakan yi sha'awar abubuwan da suke cimaka irin na birni. To kaga da musanyan ziyara da kuma musanyan kyaututtuka, kaga kowanne sai ya samu abin da yake ga ɗayan, kuma kowanne sai ransa ya daɗaɗa saboda abin da ɗayan ya gabatar masa. To wannan ba ƙaramin lada yake janyo maka ba, domin ka sanya farin ciki da murna ga ɗan uwanka. To wannan bawan Allah ya kasance yana kawo manzo sallallahu alaihi wasallam hadiyatan min albadiya, fa yujahhizuhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza arada an yakhruj. Idan ya tashi tafiya ƙauye, shi kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa tanadi da irin abubuwan marmari na birni, shi ma ya bashi. Kaga kyakkyawan sakamako, mutum ya maka kyauta, ya maka ihsani, kai ma ka masa ihsani. Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsani. Kenan kaga shi da mutumin ƙauye ya zo maka da kyauta, to yana da kyau kai ma in ya tashi tafiya ka samu wata kyauta ta birni ka bashi. To kaga an yi musanyen kyauta kuma kun samu lada akan juna. Yace faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, inna zahiran badiyatuna, lalle Zahir shine ƙauyenmu, ma'ana shi ke zuwa mana da kayan ƙauye, yana kawo mana abubuwan ƙauye, kamar shine ƙauyenmu, shi ke zuwa mana da kayan ƙauye. Wa nahnu hadiruhu, mu kuma mu ne birninsa. Alhadira shine birni, albadiya kuma ƙauye. Da haka shine ƙauyenmu, mu ne birninsa, saboda yana zuwa mana da kayan ƙauye, mu ma muna masa tanadin kayan birni. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kaunarsa, ba ƙauye, amma manzo Allah yana kaunarsa saboda me? Saboda addini, saboda zamantowansa mutumin kirki, yana zuwa wa manzo sallallahu alaihi wasallam ziyara, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kaunace shi. Wa kana rajulan damiman, ya kasance mutum ne mummuna, mutum ne mummuna kuma ba ƙauye, gashi ba ƙauye, gashi mummuna, gashi ba shi da wani yanayi, wallahu alam, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sai shi saboda mai? Saboda addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai lura da matsayinku da dukiyarku da yanayinku da wurin zamanku, abinda yake lura zuciya, sallallahu alaihi wasallam. Fatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman wa huwa yabi'u mata'ahu. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo masa kasuwa, yana sai da kayansa a kasuwa, yana daddaga kayansa yana sayarwa. Ka yi nazari da cewa mutumin ƙauye, sannan mutumin ƙauyen nan ya taho kasuwa, ya baro ƙauyen nan ya yi tafiya, tafiyan nan la'alla ta zamanto a ƙasa ko ta zamanto ga abin hawa. Abin hawan nan kar ka zaci wani abin hawa ne mai AC irin na yanzu, a'a, jaki ne ko raƙumi.
Da haka kaga da tafiyar jaki da tafiyar raƙumi da tafiyar ƙafa duka ba sa hana wa mutum shan zafin rana da kuma zufa da haɗa gumi. To da kaga wannan kar kai tasawurin irin gumin da ya haɗa, da kar kai tasawurin irin zufar da ya haɗa wurin tasowarsa daga ƙauye zuwa birni. Sannan ko da ya zo ba zuwa ya samu wata inuwa ya zauna ya sha abu mai sanyi ya kwanta yake hutawa ba, ballanta na ka zaci cewa ya ɗan dawo cikin hayyacinsa, jikinsa ya ɗan yi sanyi, wannan gumi da zufa da ya taso masa ya tafi. Daga zuwa kasuwa ya zarce, kuma ka san kasuwa wurin hada-hada ne, ga wurin bayyana, ga rana, ga hada-hada, a je nan a ɗaga nan a yi wannan. Duka dai wanda ya nuna maka yanayin da mutumin zai zamanto a ciki ba yanayi ba ne na da za ka yi sha'awar ka matso kusa da irinsa. Tamam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yanayi ihtawahtadanahu min khalfihi, sai ya zo ya rungume shi ta bayansa. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai, ya zo ya rungume wannan ba ƙauye, gashi ba ƙauye, gashi ya sha zufa, gashi yana kasuwa yana tallan kaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungume shi ta baya yana masa wasa. Wannan ba ƙauyen fahtadanahu min khalfihi wa huwa la yubsiruhu, bai ganin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa qala man hadha, ya ce waye wannan ya riƙe ni? Arsilni, sake ni, sake ni, waye riƙe ni, sake ni. Faltafata, yana waigawa, fa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai gado ashe manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riƙe shi. Yace fa ja'ala la ya'alu, sai ya zama bai damu ba. Daga nan sai ya saki jikinsa. A ga da yana ta jujjuyawa, sake ni, sake ni, amma da ya gano manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam sai ya saki jiki, bai damu ba. La ya'alu ma alsaqa dhahrahu bi sadrin nabi sallallahu alaihi wasallam, bai damu ba abin da ya manni na bayansa da ƙirjin manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda ta baya manzo sallallahu alaihi wasallam ya rungume shi. Faqala hina Arafa, yayin da ya gano cewa manzon Allah ne. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fari cewa, ja'ala ana amfani da ita na fara abu, ja'ala ya takallam ma'ana sai ya fara yin magana, ja'ala yadhhak sai ya fara yin dariya. An gane asalin ja'ala sanya abu, ya sanya abu, to amma takan zo da ma'anar farawa. Faja'ala yatakallam, faja'ala yabki, kana yatakallam, faja'ala yabki, ma'ana fa bada'a yabki. To wannan shine ma'anar nan. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sai ya fari cewa man yashtari hadha al-abd, wa zai sayi wannan bawa? Kun ga irin wannan wasa ne, kun ga irin wasa da manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Faqala ar-rajulu, sai shi mutumin ya ce ya rasulullahi idan wallahi tajiduni kasidan. Ce wallahi rasulullahi kaka ne ko zaka same ni wanda yake mai araha ba mai sayata, saboda gashi ba kauye, gashi ba buda, gashi bai da komai. Yace kaga zaka same ni ba mai sayata, ga dai zaka same ni kasidan. Yace walakin inda Allah lasta bi kasid. Yace amma wallahi a wurin Allah kai ba mai araha ba ne, kana da matsayi, kana da tsada a wurin Allah. Au qala, koko cewa yi anta inda Allah ghalin, kai wallahi a wurin Allah mai tsada ne saboda aikin ka. Haka abin da ke janyo mutum tsada da matsayi da ɗaukaka shine tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce rubba rajulun saminin dakhmin la yazinu inda Allahi janaha ba'uda. Yace akan samu mutum gashi da matsayi da girma da ƙiba da kwarjini, amma a wurin Allah bai da matsayin wazanin nauyin fiffiken sauro. Fiffiken sauro ya fi shi nauyi a wurin Allah. To da haka wannan na daga cikin waɗanda ke da daraja, waɗanda kuma ke da tsada a wurin Allah da shaida ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya nuna mana kyawawan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kyaman mutane, domin wannan da iyaka kyama ke. A ce shugaba ya zo ga wannan bawan Allah ba kauye cikin siffar da muka faɗa, kuma ya rungume shi, kuma ya dinga masa irin wannan wasa. Wannan iyaka kyawawan halaye kenan na manzo sallallahu alaihi wasallam. Na sai hadisi na ƙarshe.
حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا مصعب بن المقدام قال حدثنا المبارك بن فضالة عن الحسن قال أتت عجوز إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ادعو الله أن يدخلني الجنة.
فقال: يا أم فلان، إن الجنة لا تدخلها عجوز. قال: فولت تبكي. فقال: أخبروها أنها لا تدخلها وهي عجوز، إن الله تعالى يقول: إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. الواقع.
Wannan hadisin na ƙarshe Imam Tirmidhi ya rawaito daga malaminsa Abdu bin Humaydin. Qala haddathana Mus'ab bin al-Miqdam, ya ce Mus'ab dan Miqdam ya ba mu labari. Qala haddathana al-Mubarak bin Fadala, Mubarak dan Fadala ya ba mu labari an al-Hasan qala, daga al-Hasan ya ce atat ajuzun. Kaga Hasan al-Basri kenan, kuma Hasan al-Basri bai daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin tabi'ai. To da kuma kenan hadisin mursal ne, in ba an samu shi ta wani wuri wanda zai zama muttasil ba, to hadisin na nan a matsayin mursal. Yace atat ajuzun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wata tsohuwa ita ce ajuzun. Kaga ajuz bai buƙatar a rabe namiji da mace da tawo. Namiji ana ce mashi rajulun ajuzun, mace ma ana ce mata imra'atun ajuzun, ba a ce mata ajuzatun. An gane a larabci haka yake. Allah ya ba mu labarin Ludu, ya ce fa anjaynahu wa ahlahu ajma'ina illa ajuzan fil ghabirin. Kaga ajuzan ana nufin matarsa, amma ba a ce ajuzatan ba. To a nan ma ya ce atat imra'atat ajuzun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wata tsohuwa. Kaga nan kuma ya nuna mana cewa akan cire mausufi a bar siffa. Asali imra'atun ajuzun, wata mata tsohuwa, sai aka cire mausufa ɗin wacce aka siffanta ita ce imra'atun, sai aka bar siffa ita ce ajuzun, cewa wata tsohuwa ta zo ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, sai ta ce da shi, ya Rasulallahi, ya manzan Allah, ud'ullaha an yudkhilani aljanna, ka roƙi Allah ya shigar da ni aljanna. Wannan shine bukatarta. Allah ya dada ita da mu gaba ɗaya. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ya umma fulani. Kun ga daga cikin hikima da muladafa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, bai ce da ita ya ke yar wane ba ko ya ke wance, ya umma fulani. Kun ga kuniya girmamawa ne. Yace ya ke uwar wane, innal jannata la yadkhuluha ajuzun. Ai aljanna tsofi ba sa shiga, ai tsofi ba su da matsayi, ba su da wuri a wurin aljanna. Kala, sai ya ce fa wallat tabki, sai tsohuwa ta juya tana kuka. Ta zo ta roƙi aljanna, ya ce ba ta da matsayi a wurin aljanna, a cikin aljanna, ta juya tana kuka. Fa kala, sai Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, akhbiruha annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz. Ku ba ta labari cewa ma'ana ba ta shiga aljanna tana halinta da tsohuwa, amma Allah zai sauya mata wannan hali ta shiga aljanna ba a tsohuwa ba, za ta shiga a matsayin budurwa. Kuga wannan yana daga cikin fassarar raha. Idan kai raha ba a fahimce ka ba, sai ka fassara. Ko kai raha mutum ya shiga cikin damuwa, to kar ka bar shi ya tafi da cikin damuwar da sai ka fassara masa ka ce to ka ji abin da nake nufi, sai ya dawo hayyacinsa ya fahimci abin da kake nufi kuma ya ji daɗi. Faƙala, sai ya ce, inna Allah ya ta'ala ya ƙulu, ai Allah yana cewa, inna an sha'ana hunna in sha'a, lalle mun ƙirƙire su ƙirƙira. Kaga ƙirƙira bayan halitta, bayan mutum ya mutu, to Allah zai sake masa wata ƙirƙira sabuwa. Kai ne, jikinka ne, amma Allah zai sake maka wata ƙira kuma sabuwar ƙira. Ya ce faja'alnahunna abkara, sai muka sanya su ‘yan mata, ba zaurawa ba, bayan da sun tsufa sun hayayyafa, amma Allah ya maishe su suka zama ‘yan mata. Kuma uruban, uruban jam'i ne na arubu. Arub shi ma siffa ce ta mace, ba a cewa rajulun arubu, sai dai a ce imra'atun arubu, ma'ana mace wacce take mai ƙawa da rangwada da jan hankalin miji da soyuwa ga miji, ita ke kira aru. To da haka Allah zai maishe su bayan sun tsufa sun tukukkufe, ba sa iya tafiya, ba sa gani, fata ta mammotse. Allah zai juya su su zama 'yan mata kuma su zama masu iya cin ado da rangwada ga mazajensu. Atraban, kuma Allah zai sanya su daidai sa'o'in juna, ba wacce tafi wata. Wannan ba ta ganin wannan ta ce waccan ta fi ta samarta da ƙuruciya, mijin zai fi karkata zuwa gare ta. A'a, duka Allah zai mai da su daidai, girmansu ɗaya, shekarunsu ɗaya, matsayinsu ɗaya, mizanin kyawunsu ɗaya, komai nasu ɗaya. Duk wannan na daga cikin ni'ima da Allah zai ma bayinsa a cikin aljanna. Allah ya sa muna da rabo a cikinta.
To wannan shine ƙarshen wannan babu. Insha Allah za mu tsaya a nan. Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi babu ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shi'r. Magana da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi cikin shi'iri, waƙa, za mu ji abin da ya zo a cikin insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah saka mana da alkhairi. Malam, wannan kalma wani ke cewa menene wannan kalma ana wannan kalma ta satin da ya wuce, zahafa?
Zahafan shine ja, mutum ya dinga ja da gindi. Zahafa ya zahafa, mutum na ja da gindi. An gane? To idan ana amfani da ita kuma ga abin da zai zo a bayyane, kamar da Allah ya ce allazina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan. Idan ku gansa a bayyane karara da yawa, to kada ku juya da baya. Wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ka ce babu laifi a sai ma yaro tsuntsu domin ya yi wasa da ita. To malam, ana iya sai ma yaro doki domin wasa da shi, domin ya nuna, ban gane wannan kalmar da ya nuna.
Jarunta ina yake domin ya nuna Domin ya nuna tofa hara.
Kila shi ne, kila shi ne.
To wallahu alam. Magana dai da kace na ce ba ni nace ba, Imamu Tirmizi ne ya faɗa. Mun je Tirmizi ya faɗa bayan ya kawo hadisi, ya ce wa fihi, daga cikin fikihun hadisin cewa ana iya sai ma yaro tsuntsu ya yi wasa da shi. Da haka kenan kun ga la ba'asa. Wasa da doki ko yana daga cikin wasan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya nassi akai cewa babu wani wasa sai irin wannan wasan da mutum zai yi da doki. Saboda wasan doki wasa ne na nishaɗi, kuma wasa ne na ƙarfi, wasa ne kuma na tanadi ga abokan gaba. Shi kuma manzo ya ce alkhailu maqudun fi nasihi alkhairu ila yawmil qiyamah, cewa dawaki Allah ya kulla alkhairi a gosunansu har zuwa ranar alkiyama. To da haka idan aka yi ga tsuntsu, min babu aula ga doki. Sai dai mun san doki takalifansa ba kaɗan ba ne, ko babba ya iya riƙe doki, ballanta na yaro. Da aka riƙe doki abu ne mai wahalan gaske, abu ne mai, amma idan mutum yana iyawa kuma ba tare da wasu muhimman abubuwa sun shiga matsala ba saboda tare da doki, to kaga idan mutum ya yi laba asabi aka saya ma yaro. Amma shi babba in yana da sararin yanda zai yi, ya tanadi doki, ya ajiye, yana lura da shi, yana kiwata shi, yana hawa, wannan yana daga cikin abin da ke jawo masa albarka. Kuma annabi ya ce Allah ya kulla albarka a gosunan su ila yawmil qiyamah. Wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba yake cewa malam, mutum yana iya sa wa yaron sa suna Zahiran?
Yana iya sawa. Gashi mun ji ga wannan manzo Allah yana ƙaunar shi kuma sunan shi Zahir. Ba taba ji an ce manzo Allah ya ce kai sunan da naka bai ba, tafi ka canza. Da haka kenan kana iya sa wa ɗanka suna Zahir. Kuma idan ka sa mashi saboda manzon Allah na san shi, to kaga nan kana da babban wannan, kana da babban manufa, sannan kuma ka yi ta da kyakkyawan manufa, kuma hakan na iya jawo maka samun lada saboda ka ƙaunaci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙauna. Domin ƙaunarsa ce ta sa har ka sanya wa ɗanka suna irin sunansa saboda manzon Allah na ƙaunarsa. Wallahu a'lam.
Wannan yake cewa assalamu alaikum. Allahumma arzuqka taqwa wan Nura was sabra wal ikhlas wal janna. Amin. Tambaya na shine mutum zai iya sa kunya da cewa na farko Abu Jihad ko Abu Islam ko Abu Bara ko Abu Gazwa? Abtini ma.
Mutum yana iya sa wa la ba'asa. Kana iya sa wa sunanka Abul Islam ko Abul Jihad ko Abul Gazwa, duk in mutum ya sa insha Allah la ba'asa. An gane, tunda dai suna da ma'ana. La ba'asa insha Allah, shari'a bata hana ba.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين.
يا خير خلق الله خير المرسلين.
يا من إله الكون